Yana daga cikin kyautayi da uba zai yi da yanda zai samu wancan sakamako ɗin da tun farko muka faɗa daga cikin riwaya daga suke ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya tarbiyyantar da su, ya kyautata musu, ya kaza. Daga cikin kyautayi da iyaye maza za su yi wa 'ya'yansu shine a tun karan farko ka zaɓa wa 'yarka ko 'ya'yanka uwa ta ƙwarai. Kar idon ka ya rufe ka ɗauko kawai kyan ɗan maciji, soyayya ta rufe maka ido, wayewa, ƙyale-ƙyalen zamani, wani kyau wanda yake ba mai dawwama ba ya sa shi ne ma'aunin zaɓar wa 'ya'yanka uwa. Ka zaɓar wa 'yarka uwa ta ƙwarai, wannan yana daga cikin kyautayin da za ka yi mata. Ka sanya ma 'yarka ko 'ya'yanka suna na ƙwarai mai ƙunshe da ma'ana kyakkyawa yana daga cikin kyautayin da za ka yi ma wa 'ya'yayanka. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake da muhimmanci yanzu a bisa wannan gaɓar in ja hankalin iyaye a kan shi na irin yanzu yadda ya zamanto wani abun burgewa ne wani sanya sunaye wanda ba a saba jin su ba, wasu ma ma'anonin su ga su nan sai a hankali, amma kawai ke manufarki shine ke ki kawo suna unique, suna na musamman da ba a saba ji ba, ke yar gayu, yar zamani, kin zo da wani bakon suna wanda sai kin rinka wahalar da su gwaggwasan nan za su faɗi wannan sunan. Kuma an tambaye ki an ce me ma'anar sunan, me manufarki akan saka sunan, kawai sunan yayi daɗi. Abin da ake so kullum ya zamanto duk abin da za ka yi kana da kyakkyawan manufa a kai. Al'ismu tabi'un lil musamma. Galibi suna yakan yi tasiri gwargwadon ma'anar da ya ƙunsa kyakkyawa ko aka san kuma gwargwadon manufar da ta sa aka sanya wannan suna. Da haka mu kula, suna akwai wanda yake amma kwaɗaitar da a sanya irinsa, akwai wanda yake halal ne a sanya sa, akan wanda yake makaruhi ne, akwai sunan ma da yake haramun ne a sanya, sunaye da suke kunshe da taskiya ko makamanta nan. Da haka dole mu samu ma'auni akan abin da ya shafi suna.